Zamantakewa ta aure da kuma ta al'umma baki ɗaya a duk inda muka tsinci rayuwarmu. Muna ƙoƙarin mu ga cewar mun fiffito da abubuwa mun tattauna kuma yadda mutane za su ɗau hannu a ga cewar dai rayuwa ta gyaru a cikin yardar Allah. To yau kamar yadda kuka sani mun ɗauko maudu'i ne mai dogon zango wanda muke ta tattaunawa, wato akan shirinmu na neman haƙƙi da kuma halayen mata iri-iri, mata daban-daban da aka kasafta su da kuma masu irin halayen da kuma yadda wai za su nemi haƙƙin nasu. Kuma yanzu muna so mu ga irin gatan da addini ya yi wa mata wajen neman haƙƙuƙuwansu, wanda dai muna nan tare da Dr. Binta Yusuf Abdullahi. Dokta, barka da zuwa.
Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da kuma Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Malam kaji da Dokta. Ban san wa zan miƙa wa ragama. To Malam, sai ka fara, me za ka ce a cikin wannan batu da za mu tattauna a kai?
To assalamu alaikum a karo na biyu.
Alaikum
Da na zaci dakta za ta fara bitar haƙoƙin, amma duk da haka zan ban mata gaɓar da za ta faɗe su domin tunatarwa. Haƙoƙin da addinin Musulunci ya tanadar wa mata. Wani malamin mai barkwanci ya ce yakan ji ko shi ma ina ma mace ne.
To.
Idan ya ji haƙoƙi da gata da Allah ya wa mata. Idan an yi bitar haƙoƙin, masu hankali za su hakaici abin da hakan take nufi. Lallai duka mai hankalin da ya kalli yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsara zamantakewa aure, ƙwaƙwalwarsa za ta iya rinjaya ɓangaren cewar kamar an tsara gidan aure ne don mace, kamar don ita ne kaɗai. Ba zan taɓa haƙoƙi ba kamar yadda muka tsara, malama za ta lissafo su a wajahin lissafi. Amma abin da zan so mabuɗi mu yi da shi shine, Anty Lami, wato da yawa sukan yi wani irin azarɓaɓi, suna cewa suna wai yaƙi da fafutukar neman wa mata 'yanci. Daga nan gurin wata mai baturiya marubuciya take cewa daga nan gurin aka raina mata. Take cewa ai duk wanda aka ce za a samar mishi 'yanci an nuna a bauta yake, an nuna wulaƙantacce ne, yanzu ne za a gatanta shi. Shi ya saka addinin Musulunci duk wanda yake so ya ƙalubalance shi dangane da haƙƙoƙi da ya ba wa mata, ba cewa za ka yi addini ya gaza a gu kaza, ya gaza a gu kaza ba. Sai kai ta ɗan ƙwairo da ya ce yanzu ku nemo wani kamatai, wani ya zo da wani tsari na zamantakewa wanda za a iya ƙarrana shi a gwada shi da addinin Musulunci, sai a gane bizidduwa ta tabayyana al'ashiya. Addinin Musulunci ba magana ya ta wai haƙƙin wani da haƙƙin wani da a'a, tsari ne, full package ne, cikakken tsari ne na yadda mu'amalar mutane za ta kasance. A cikin mutanen nan akwai ɓangare babi guda na zamantakewar aure. So da haka sai ya tsara shi shi ma da ya zo tun daga neman auren. Addinin Musulunci ya dinga bi da tsarin da yake so a tafi har zuwa lokacin da ma'auratan ma za su mutu. Ya za a raba gadon su? Waye zai ci, waye ba zai ci ba? Kaso nawa wannan zai samu, kaso nawa wannan zai samu. Har zuwa idan miji da zai mutu, wane ne da wane ne zai jiɓinci al'amuran wannan matar? Har zuwa idan matar ce ta mutu, ya za a mu'amalanci 'ya'yan? Har zuwa idan auren ne ya mutu, ya za a mu'amalanci kafaya da hadaya, ciyarwa da ɗaukan ɗawainiya da kula kuma wa zai yi? Saboda haka duk wanda yake jin yana da wani salo ko kuma yana addininmu na Musulunci yana da giɓi dangane da haƙoƙin mata, ba giɓin za a fito kai ta kwaroroto ba, a'a, sai ka zo da wani tsarin kai ma ka ce kuna ganin ga tsari sabo wanda tun daga neman aure ga abin da za a yi, amma ba a dinga ƴar ɗafa ba. Ka biyo tsari mai kyau ingantacce, ka samu wata kwana guda ɗaya kana kuma rushe tsarin da shi. Allah Subhanahu wa ta'ala babu wanda ya fi shi hikima. Malamai na azanci sukan faɗa, sukan ce duk wanda ya yi wani abu ana sauraron sa ta ya za a yi amfani da wannan abun. Wanda ya mota ana bin manual ɗin motarsa, ko da za a kauce. Kuma in an ga ba daidai ba, idan inshora kamfani ne ba za su biya ka ba in kai wani abun da ba daidai yake shi ba. To haka Allah da ya ɗan adam ba wai magana ake ta jiya ko yau ba, har gobensa. Shi yasa tsarin da ya kawo masa tun daga farko ne, tun daga haihuwarsa ne har zuwa daga zanin goyo ne zuwa Zuwa likkafani.
Zuwa cikin kabari.
Kai har bayan likkafanin ma. Saboda wanda ya tsarin alimul gaibi ne, wanda ya tsarin mai iko ne ala kulli shay'in qadir, wanda ya tsarin mawadaci ne, wanda ya tsarin al'aziz ne, mabuwayi ne, wanda ya tsarin mai ƙarfin da wani baya masa barazana ne. Saboda haka idan malama ta sauka daga faɗan haƙoƙi, za mu faɗi waɗannan haƙoƙin da za ta faɗa. Duk wanda ya ce zai kawo maka wani haƙƙin bayan wannan, to ɗayan biyu ne kamar yadda malamai sukan yawan faɗa. Ko dai haƙƙin cutar da kai zai yi, ko kuma baka da buƙatar wannan haƙƙin. Mun taɓa wani magana in kin tuna Anty Lami, wani mai azanci ya kwatanta neman haƙƙi wanda baya cikin wannan tsari na addini, ya ce kamar ka samu kunkuru ne ka cire man ƙwasan bayansa, shi ka ce ya sha iska shi ma ya sami ‘yanci. Shi kenan da an jeho dutse sai ya diran mara, da an taɓa kaza sai ya diran masa. Kin ga ka bashi, ka wayar da shi, ka buɗe masa abu, amma ka saka shi a masifa.
A wahala.
Shi ya saka daga abin da yake ruɗarsu, wani ɗan kilif da na ji yana yawo, har mai faɗar tana cewa su yanzu abin da suke so maza su gane cewar su koyi dogaro da kansu. Kada su dinga sa rai wai namiji wai mace sai ta yi ma girki, mace sai ta yi maka kaza. Mace kin ga a zahirance in kika kalli abin Anty Lami gata ne, ko?
Kai. Eh. Mm.
So amma inda gizon yake saƙar, masu ilimin zamantakewa da kuma azanci suke cewa mutane suna mu'amalantarka gwargwadon amfaninka a gunsu.
Sosai.
Anty Lami, sai ga mata a gidan miji, ba za ta girki ba, ba za ta shara ba, za ta yi raino ba. Mu'amala auratayya sai ta ga dama at her wish. Tsakaninki da Allah, sanda miji ya rasa wannan matar da gurbin me zai gani?
Babu kawai shi kenan.
An kuma mai da mace wancan gurin da musulunci ya ‘yanto ta, ta zama liability.
Ta bace ba. Mm. Mm. Mm.
Amma da ke Allah mai hikima ne, sai aka saka namiji ya je ya yi noman, ya yi sassaɓe, ya yi huɗa, ya yi girbi, ya sassaƙo abincin, ya sassaɓe, ya zo ya niƙa, ya surfa, ya tankaɗe, sai aka ce ba mace garin, ita za ta raba. In ji ɗan kamun matar shi ta yi girki, ya ce da zalunci ki gama wahalar girki a ce ki raba, ba ni ni na raba.
Kuma ke ke za ki raba ba, ita shi zai raba.
Wa amma addinin musulunci sai ya ce namiji zai ɗauki ɗawainiyar 'ya'ya da kuɗi da komai, amma sai aka ce a bar wa uwa ta raini 'ya'yan. Aka ba ta wata dama ta ta saba da su, ta ƙulla alaƙa da su, yadda sai ki ga kowane yaro ya fi son uwarsa. Ga fa mai wahalar can, amma saboda gata na musulunci.
Arashi yanzu muna zaune da abokin aiki na a ofis yake cewa haka za ki ga yara na sai su zo sai su shiga ɗaki su zauna da babarsu, ni shi kenan ni na zama ware. Na ce ai haka kuke, sai haƙuri ba yadda za ku yi.
Wallahi ai Anty Lami, wani ya fasalta maza, wani ya fasalta maza, wani ya fasalta maza da irin bulldozer, manyan manyan motocin nan da ake aikin kwalta.
Mhm. Eh.
Ya ce su za su yi haƙar, su yi karo da dutse, su yi komai.
Mm.
Tun yana matashi fa sai ya zama wani ɗan takurarren tsoho, bai taɓa fashin kasuwa ba ko gun aiki. In ya gama gina gida, ya ce to tana gama wannan titin sai a ce in ta hau za ta lalata shi.
Allah sarki. Mm.
Sai a zo da wata mota sai dai a ɗauke ta kar ta hau titin nan.
Mm. Kar ta hau titin.
An manta aikin da ta yi.
Eh, eh.
To shi ma haka in ya shiga gida ana hira sai a ce ku ce mato, ku ce mato duk abin da ya ce. Wai yanzu ya zama a ce mato budan budan.
Eh, eh, a ce min to.
An man wani ɗan ɗaki a gefen soro, kowa ya je gaishe shi zai yi sufurin.
Wai wani zancen ma shi ba zai ji ba, bai san ana yi ba.
A ce mato sai ya masa mai sufurin ina kwana ma kan ya amsa ya wuce.
Mm.
Wannan yana ɗaya daga ɓangare na farko da ya kamata mai hankali, duk mace mai hankali ta kalla. Wallahi duk wanda ya girki ya baka rabo yana ƙaunarka. Addinin musulunci da ya baki miji sai ya ce idan mijin bai miki ba to ga 'ya'ya raine su yadda kike so. Su waɗannan naki ne, ke kika haifa, ke ce za ki raine su. Aka ce ko da aure ya mutu an ta haƙu bihi malam tanke. Ke ce mafi haƙƙin ki riƙe ɗanki sai dai in wani auren kika yi ko kuma an samu larura, kuma sai ya biya. So ake kawai ki shaƙu da ɗan ya zama ya tallafi rayuwarki. Kin gina wata rayuwa wacce idan kin yi rauni za ki samu kafaɗar da za ki ɗora gatan kunnenki. Addinin nan ne ya ce wa mata, aka ce wani man abar, wani namiji ne ya rawaito hadisin, namiji ne ya yi tambayar, namiji ne sahabin hadisin, namiji ne ya ba da fatawar sayyidina Rasulullahi. Amma aka ce wa zan kyautata wa mu'amala a duk duniya? Ya ce babarka mace fa ya faɗa, ummuka.
Ya kuma cewa summa man, ya ce ummuka, babarka. Ya ce summa man, ya ce ummuka, babarka. Sau uku. Sai da ya ce summa man, sai ya ce sannan babanka. Amma wanda ya rawaito hadisin bai taɓa jin ciwo a zuciyarsa ba. Wannan gata ne da addinin musulunci yawa mata. Saboda haka duk wanda zai fita daga wannan gurin, duk wacce kika ji zuciyarki tana ƙaiƙayi akan wai addini, wai wani wai ɗan bulkacuwa, wani ɗan rayuwar bungalo, wai shi ya san larurarki, shi zai zaɓan miki wai makoma.
Shi zai gaya miki rayuwa.
To ba ma ki fahimci ma rayuwar ba. Shi yasa na ce malama za ta mana bitar haƙoƙin don masu hankali su bibbishe shi. Abu na uku da zan tsaya a kansa, idan ka kalli setup ɗin malama, babu wani abu Dakta, babu wata yarjejeniya a duniya da ake yin ta ta kai har bayan mutuwa. Amma yarjejeniyar gidan aure har bayan mutuwa.
Har
Yanzu miji in ya saki matarsa ma, idan bata gama zaman jira ba, in ya mutu za ta yi gadon shi, musamman saki raja'i. Aka raba miki, aka ce dukiyar sama. Duk wanda zai ko da zai ɗauki, ba za a ce dai mafi girman mu'amala ta alfarma da mata suke gani tsakaninsu da maza mu'amala auratayya ba kenan. Akwai masu aje dadiro. Ki je ki ga ya taɓa shekara 10 da ita, kuma in ya mutu tana da gado?
Ina ta ina.
Kuma tana alfahari da shi, yana alfahari da ita. Wani gu yake ɓoye ta a can hanya, a wani ‘yar bukka da waye, sanda ya samu dama ya kewaya, a ɓaɓɓoye da canja kama. Ke kwa da danginki da komai alfahari suke, kin tafi gidanki, kin tafi gida. Sannan Allah ya mana yawa mata wannan tanadin, ko bayan ba ransa wannan dukiyar da ya tara, kina da sumunin takaba. Sumuni kai Bahaushe ya iya sata kalma, wai sumunin takaba. Sannan rago kuma aka ce a ba 'ya'yanki su ma su yi rashin su taho, har ki ce in kika ga dama sai ki kore dangin uban, ki ce kar ku shigo mana. Wannan fa duka wannan addinin da ake ɓata muku shi shine ba. To abin da nake so in kai gare shi, sai aka ce kawai abin da ake so daga gurin ki ke kuma yi wa wanda ya wannan abin biyayya. Ki wa wannan mijin biyayya, kuma biyayya ba shi zai baki lada ba, Allah ne zai baki lada. Allah ne zai baki ladan biyayya. Allah ne zai baki ladan biyayya. To daga wannan biyayyar da aka ce ayi, malama mu kalli abin nan ta wannan fuskar. Tsakani da Allah malama, ko da dabba ce aka wakilta ka aka ce ci da ita, sha da ita, tufatar da ita, ba ta gurin zama, idan ka mutu a dukiyarka tana da nasibi. Kuma mafi tsokar, mafi ƙololuwar darajar da Allah yake wa ɗan adam a duniya ita ce ta 'ya'ya, waladin salih. Sai aka ce su ma 'ya'ya na garin ki bashi, ita za a bawa ta raine su. Wanda duk aka ba wannan matsayin, akwai abin da zai ya biya, biyayyar da zai ta biya, kuma biyayyar ma da ita macen za ta yi, sai kuma Allah ya ce ya tattare mata kuma duk wahalar duniya da namiji zai shiga aljanna, a wannan biyayya ita kuma za a bata. Ma'aiki ya ce idan mace ta kiyaye sallolinta kuma ta bi mijinta, za ta shiga aljannar ubangijinta. Ma'aiki ya ce shi da ransa da mace ta zo bayansa a masallacinsa ta yi sallah, ladanta a ɗakin miji tafi ya fi. Aka tattare miki kuma aljanna da ɗaukakar duniya, aka saka miki kuma sannan lisanu sudiqin fil akhirin, sai ki da ana kwatance da wata saboda tarbiyyar 'ya'yanta. Da yayi abin kirki sai a ce Allah ya ji kan mahaifanka, mahaifiyarka fa ake so, ba mahaifanka ba, a ce Allah ya ji kan babanninka mana. Amma jinsin ma da za a yi wa ɗan addu'a da na mace aka ɗauka aka yi masa addu'a. Allah ne fa yi musu wannan. Biyayyar ma da ake cewa yanzu in kin girki kin yi kaza addini ya matsanta miki, to biyayyar matsayi biyu ne, matsayi uku ne. Duniya ta ganki a mutuniyar kirki, ki kalli 'ya'yanki alfahari da su, ɗaya kenan. A gurin mijinki mallaki zuciyarsa ko ki zama mafi alheri a kansa idan ya zama shaƙiyin da bai gode miki ba. Sannan na uku kuma ki samu aljannar ubangijinki, ki zama mai kyau a gurin aljanna. Amma sai a ce miki wannan biyayyar ai an bautar da ke, an azabtar da ke. To Dakta, idan amarya bata hau doki ba, ai ba a tsora mata kaya ba.
Ɗora mata kaya ba.
Wani dattijo ya ce ko ƴar buta dai ta riƙe. To amma dai muhimmin abin shine abin da aka ba wa mata kafin a ce su yi biyayya ya ninninka abin biyayya.
Mu da muke aiki yanzu, ɗan albashin da ake baka, abin da ake buƙata ka yi akan wannan albashin, ai tashin hankalinsu ya kai. Dakta, yanzu kuna aiki, baki isa fa da kuɗinki ki tafiya ɗakin Allah ki haji ba sai kin nemi izinin wani akan wannan sallah. Ko da weekend ne za ka fita daga gari ko wata ƙasa a weekend ko a hutu, a doka sai ka nemi izinin wannan.
Wani gari zuwa wani.
To balantana wanda aka ce ko ya ɗau ɗawainiyar, saboda wasu za su yi ai mazan suna tozarta haƙƙi, ko ya ɗauka ko bai ɗauka ba zai biya ki gobe ƙiyama. Ke ce ma'aunin mutuncinsa, khairukum khairukum li ahlihi, mafi alherin kuma mafi alheri ga iyalansa. Annabi ya ce wa ana khairukum li ahli. To ke ce ma'aunin mutuncin mijinki. Wannan shine. Kuma daga inda aka dawo bizidduwa ta tabayyanar ashiya, sanda musulunci ya zo mata a gado ake raba su, ba magana wai su hidima ba ne. Addini ya emancipating, ya zo ya equalizing ɗinsu da su. Har sai na Umar yana cewa kai matan Madina sun sa a raina mu, saboda yadda suka taso daga rayuwar jahiliya, mace binne ta ake, ba ta da kima. Amma wai a ce yanzu wai an samu wasu fitsararru da wai suke iya lakucewa wai addinin musulunci dangane da hanci, wai dangane da haƙoƙin mata, wai ba a yi mata gata ba.
Ba a yi mata daidai ba.
Ni wallahi na kan faɗa Dakta, ko haƙƙi ne a ce a bani raino, wallahi ne an sallama. A inda ni mace ne, ka haifi 'ya'yan ka ban ka ce in sa musu tunanin da na ga dama, ai kuwa za ka ga ba daidai ba.
Sosai.
In ka zane.
Allah.
Allah ya dace da mu.
Dokta, bari mu dawo gare ki mu ji haƙoƙin nan.
To alhamdulillah, kamar dai yanda malam ya yi wannan muhimmiyar shimfiɗa.
Haƙoƙi.
In muka kalla a taƙaice haƙoƙin nan mu dunƙule su gabaki ɗaya cikin mu'ashara bil ma'ruf.
Eh, eh,
Kyakkyawar zamantakewa, kyakkyawar alaƙa tsakanin ma'aurata.
eh,
Wanda ka ga duk a ciki ya shiga da haƙƙin su ciyarwa, tufatarwa, samar da muhalli da zama a tattauna tsakanin iyalai, fahimtar juna, sauke nauyin tarbiyya, haɗuwa a haɗa kai gaba ɗaya a tarbiyyanci iyali da duk abin da ya kai ya kawo wanda ɗan adam ya san shi a matsayin a kyautatawa.
mm, Kyautata ne.
To in muka dunƙule, ai tunda Allah ta yi wa ashiruhunna bil ma'ruf. To duk ma'aruf, duk abin da ɗan adam ka san idan ka aikata kyautatawa ne, ma damar bai fita daga haddi na shari'a ba. Kaga wannan abu ne da yake maƙabul a wurin a gidajen aure. Abu ne da zai kyautata alaƙa ta zamantakewa aure. Shi yasa cikin bayanin da malam ya koro sai na ɗauki waɗansu nuƙuɗoɗi wayanda idan muka ɗauke su muka yi muƙarana sai muga kamar su ne haƙoƙin da a farkon shiri nake cewa Hajiya mu ɗauki na duniyancin, wanda abin da suke kallo shine wayancan kamar haƙoƙin da addini ya ba su, kamar akwai tawaya, akwai gajiyawa, an ci musu wata iyaka.
Mm, shirin. Mm,
Wanda sai ka ga mace daga ciki malam ya yi bayani akan ce tana ganin har a raba idan me ita kullum ita za ta yi mai girki, ita za ta yi mai hidimar gida, ita za ta yi mai duk wata ɗawainiya da waye da sauransu.
mm,
To malam, ni ina ganin duk wannan abin da ya kawo wannan za ka ga kamar jahilta addinin ne.
bata san dama aka bata ba.
Amma duk wacce ta fahimci addinin nan, Allah ya sa ta taso da kyakkyawar tarbiyya, aka gina ruhinta da wato makarimul akhlaq, sai ta fahimci wannan hidimar da take yi kamar yadda ka faɗa wani abu ne da take yi wa kanta, kuma wani aiki ne da in ta yi shi ma bata biya abin da aka yi mata ba, kamar dai irin bayanin da malam ya yi wanda ya maka wa'ancan hidindimin da sauransu.
Kanta take wa. To yanzu Dakta, ban tsare ki ba. Wannan ba addinin musulunci take ba.
Na'am. Na'am.
Wani kwana ce an tira ba addinin musulunci take ba.
Wacce ta take faɗan. Na'am.
Amma ita ba addinin musulunci ta yi tsarin addinin ba za ta yi musulunci ba ta ce.
Addinin musulunci. Na'am.
Ta ce amma a zamantakewa ita tsarin addinin musulunci ta ɗauka kuma ta nuna mijinta.
Ya yi mata. Kaga?
Ta ce ya yarda su yi da ƙyar ya yarda, ya ce shi ba zai yarda ba, an cutar da shi.
Kuma suke tafiya a kai. Eh, gaskiya. Eh, saboda sai ga kamar ita aka fi ba wa wato
Yes, wannan maganar da kika faɗa, eh, ya ga kawai kamar ya, eh, tunda su
Dama
damammaki da yawa.
suna irin cikin al'ummatan nan da ake zuwa tsari, kai za ki ɗau nauyin kaza, ni in ɗau nauyin kaza.
Na'am. To gaskiya ne. To kaga kamar yanzu wannan haƙƙin na hidindimin gida.
Mm.
Ni ma ina samun wannan koke-koken da yawa daga wurin mata, gaskiya an takura su. Musamman kullum nakan faɗa matasan ma'aurata ɗin nan.
Su
Kullum abin da suke kallo an takura su, an jibga, kullum yana zaune ni zan dafa in kawo mishi safe, rana, dare,
Morewa suke so su.
wai yana zaune sanda ya fita ya nemo ta an san yadda ya yi.
yana zaune. Shi kuma kin manta fita yake yi. Yayi gwagwarmaya. Hajiya, a irin rayuwar nan idan na ga irin tsananin da ake ciki sai in ta tausaya wa mazaje in ce kai, gaskiya duk matar da yau namiji ya fita ya nemo ɗan abu ko ya yake ya Bata yaba mai ba, wannan ta isa butulu.
Wallahi. Gaskiya, gaskiya.
Ta isa butulu, saboda in kai ka ɗauka kai ma a ɗan abin da kake samu kana ɗan canja, misali yanzu ₦1,000, sai ki ga hidimar da kake ta tunani ma me na yi da ita, kamar ₦100
Ta ƙare. Ta ƙare.
Sosai.
ko naira 50 da sauransu.
Kai ta duba jaka.
To ai 1,000 ma 10,000 yanzu in kika ba ɗan yaro ƙarami zai kaso
To ya wanda ya daure a wannan yanayin yake ci gaba da wannan? Zai
Eh mana.
uku.
ga kuma a rasa ma me aka yi.
Me a rasa?
Ɗan abin da za a shigo da shi a 'yan ledoji.
To yanzu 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 ba gashi nan rayuwarmu ta fara nuna ba a zahiri.
To bai gajiya ba. Haka. Gaskiya.
Yanzu mazan ne suke neman wacce za ta ɗau nauyinsu.
To ƙwarai.
An kai wannan.
Ai idan ma su sun yadda za su yi hidima.
Eh, za su yi hidimar.
Za su yi hidimar.
Wallahi da yawa ana tambaye ki ko ba a tambaye
Amma eh.
A so da
ki?
To kaga
gudu ma.
Akwai wanda waya fa sai da ya damu Anty Lami da Allah shi ko 50.
irin wannan a samu wacce za a yi 50-50.
50-50 saboda yana da uwa.
Wai mai gidanta kuma kada 'ya'yanta su wuce biyu, zai lura da 'ya'yanta zai komai.
To kaga eh. ‘Ya'yanta zai komai, amma a zama 50-50.
Eh, ita dai za ta dinga ci da shi.
To kin ga kuma da za a ɗauka ɗin a tafi, tafiya fa ba ta ɗorewa, ba ta ɓullewa, saboda nauyin ba naki ba ne ba, ba za
A'a, ba za ta ɗore ba. Ba ƙwarai, ƙwarai.
To.
ki iya ba. So don wannan 'yar hidimar da kike yi, na farko kaga sai mu tuna mu ɗauki wani nukuɗa guda biyu a nan akan wannan hidimar.
Mm.
Ɗauko hadisin Sayyida Asma binti Abubakar Siddiq.
Mm. Mm.
Kaga dai mahaifinta shine kusan zaka ce wato na biyu a cikin daular musulunci bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sunan wanda za a kira sai sunan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Yarsa ce, tana auren sahabinsa Zubair.
Mm. Mm.
Amma ya zama da an ce hidimar da take ta gida ta kai ba wai ma iya aikin girki da sauransu ba, daidai da dokinsa ita take yi mai abinci.
Ya hayyu ya qayyum.
Kuma takan yi tafiya kusan kilomita 3 zuwa 4 zuwa inda za ta je ta ɗauko kayan abincin dokin nan ta kawo gida. Shi ne nake son mata su fahimci da hidimar gidan nan wani tauye haƙƙi ne. An samu wata rana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo cikin jama'a, sai ya haɗu da Nana Asma'u ta yo wannan kayan abincin doki a ka.
Da ba za a bari ba. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Tana tafiya har ya tausaya mata saboda karamci na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Yake ce mata ta zo ta hau kan dokinsa. Ta ce sai ta ƙi hawa. A nan wata nukuɗa ita ma a nan da mata ya kamata su sani.
Mm.
Da aka tambaye ta me yasa ta ƙi hawa, ta ce ta tuno gaira kishi na mijinta Zubair. Ba fa wai tana ta san Zubair dan ta bashi labarin ta hau dokin manzo Allah ba zai ji komai
Eh, ya hayyu.
Ba zai ji.
ba.
Amma don kiyaye masa
Amma saboda mutane da suke kewaye da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ta faɗa ai da wane da wane da wane ƙila zai sa mijinta ya ji ba daɗi.
ya ji ba daɗi, sai ta kiyaye masa wannan abun.
Sai ta kiyaye masa wannan karamcin da mutuncin, ta ce ba za ta iya hawa, ta haƙura ta taho ta zo ta kawo wannan abincin.
To,
To kaga idan da hidima da mace take wa miji a gida wani abu ne na take mata haƙi, a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai bar abin ba,
Mm. Ba daidai ba. Ba zai
sosai
zai yi magana
bari ba.
zai yi magana tabbas.
kuma zai kira daidai da mijin nata ya nuna mata cewar wannan abin da take ba daidai ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Wannan na farko kenan. An samu shugabar mata Sayyida Fadima radiyallahu anha.
Radiyallahu anha.
Ka kin ga dai duk matsayinki yar uwa, duk matsayin mijinki, duk matsayin mahaifinki bai kai na mahaifin Nana Fadima ba.
Mm.
Dan kuwa mahaifinta shine Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Mijinta kuma shine Ali bin Abi Talib, ɗaya daga cikin khulafa'ur rashidun.
Mm. Mm.
Amma kaga ita ma da hidimar gida take ganin ta yi mata yawa. Lokacin da aka je yaƙin Khaibar aka dawo, aka samu wato ganima ta kuyangu. Ta ji labari daga cikin kasan manzo Allah ya samu wato hadimai da yawa, kuyangu da yawa.
Mm.
Sai ta zo take neman a taimaka mata da hadima. Kaga manzo Allah tashi yayi takanas sai tafi har gidan sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Aka ce ya zauna a tsakankaninsu, tana gefe, Sayyidina Ali yana gefe.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Yake ce mata ba na sanar da ke abin da ya fi alheri daga hadima ba. Ya ba ta azkar ɗin nan da za ta riƙa yi yayin kwanciya bacci.
Mm.
Kwanciya bacci.
Kaga kenan a lokacin ma da a ce hidimar da kike a gidan miji wani tauye haƙƙi ne, manzo Allah a nan zai faɗa ce ba sai bari ba, kuma bai ɗauki hadimar ya bata ba.
Ba zai bar Nana Faɗima ta yi ba. Ba zai bar Nana Faɗima.
Amma yanzu yau zaki samu hajiya mai girki daban, mai shara daban, eh, ba komai, babu ma ɗan ba komai.
Amarya ce ba abin da ko ɗan ma bata haifa ba.
Anty Lami, to me yasa
Za a kawo mata mai aiki.
Amma eh sai
ake raina su? Ba ki da amfani.
babu su ya zama daga
Babu, babu.
Amfaninki ɗan kaɗan ne.
amfanin su wani abu, wata da'ira mahaduda ita kaɗai wai suka kiyaye.
Kawai da'ira maduda ka samu ɗan to yaushe za ka yi kima?
Eh, mijinki abincin mai aiki zai ci, mai aiki ita za ta gyara mai ɗakin kwanciyarsa.
Kuma wallahi ai yauwa.
Mai wannan yana daga cikin abubuwan takaici malam.
Abin takaici ɗakin baccin haba, haba.
Kuma ma yanzu dan Allah ban
Yana daga ciki in kai magana ita kawai nata ta yi wanka, ta yi kwalliya, tana juya remote a
haka.
Remote tana kallo ko ta tafi unguwa.
yawwa. To kuma wannan nakan yi uzuri na ce idan matan mala'u ne ko alal mala'u, ai dama su mala'u sun yi nisa ma masu wadata ne.
Mm. Mm. Mm.
In sun yi haka sai ki samu a can ƙasa ma wajejen wato ɗabaƙan nan ta ƙasa ƙasa wanda suke ya ku bayi ƴan uwana, ita ma sai ta ara ta yafa ta ce wai irin
Mm. Mm, su ma suke sai sun yi.
Haka, haka.
wannan rayuwar take so.
To kuma wallahi akwai matan akwai matan mala'un da yawa da mun tattauna su shigen haka.
Wannan duk shi yake wahalar da mu. Eh. Mm.
Wallahi akwai wacce ta ce ruwa Shekararta kuma ta kai alal aƙalla 30 da mijinta. Ta ce wallahi babu wanda ya taɓa ba mijinta ruwa ya sha.
To ai shi yasa aka rakalla a nan nace ke ce maka matasan mata.
Ita fa ta ce ruwa ɗansa fa ɗansa ko ‘yarsa ya ɗau ruwa ya ba mijinta, ta ce ba a taɓa
Ai masu wa'yancan shekarun sun san ƙwarai. Ya bashi ƙwarai.
Ita za ta aikata.
yi ba.
To wani lokacin kuma kuskuren yakan faro ne daga su wurin magidantan.
Mm.
Mm.
Yanda aka gino rayuwar haka ake tafiya.
Yana taimakawa.
Ni karan kaina na san wata ita ma matashiyar ma'auraciya ce,
Mm.
Mm.
amma saboda mijin yana da tsari, yaro ne matashi.
Mm.
Ta taso ya san irin wannan rayuwa aka taso ta gata da waye da waye, to yana da policy a gidansa. Matarsa ita ce cinsa, ita ce kula da muhallinsa, ita ce kula da 'ya'yansa. Ko tsarki malam bai yarda mai aiki ta yi ba.
Mm.
Yana da halin kuma da zai biya duk a yi wa'yannan.
Mm.
Amma sauran abubuwa na waje na tsakar gida ya yarda masu aiki su yi. So sai mun haɗu gaba ɗaya mun gyara.
Amma dai muhimmin abu ba nauyi ba ne.
Eh, to ka ga yanzu ba nauyi ba ne wannan kuma ba kuma bayan
Alfarma ce.
Sosai.
alfarma kuma ka ga wannan yake nuna maka a cikin sirrin akwai wani lada mai yawa da irin waƴannan shagwaɓaɓɓun matan kuke bari yake wuce ku.
Mm. Wallahi.
Ki kwanta ke dai kawai ba abin da kika sani sai iya kawai mu'amala
To ina ibadar take?
Ba za ki
auratayya, me ibadar,
Ta
daraja ba.
me kika more?
zaman gidan ne kurin ibada kina.
Ba za ki daraja ba.
Malam, abubuwan matsalolin biyu ne. Shi a wurin idon mai gidan darajar taki ba za ta zama tana da yawa ba.
Ba za ta zama wallahi.
Sannan wurin Allah ba za ki tara lada mai yawa ba.
Ladan ba.
Wanda wannan da ake ta aljanna ki ƙarƙashin ƙafar mijinki ɗin nan da sauransu.
Kawai fa dama ce.
To ke mai aikin kika da zai ɗaga haki samu ki shiga saboda Allah da Annabi.
Tsakani da Allah. In mace za ta yi wa kanki hisabi, to ni mene?
Eh, irin wayannan masu gudun aikin fa malam, daidai da yaro in ta haifa iyakarta da shi sanda ya buƙaci zai sha mama.
Wallahi kuwa.
Sosai, sannan za a kawo mata shi.
Sannan za a kawo mata da shi ya sha.
Eh.
Da yawa ni ma na gansu.
Yauwa.
Abokan faɗanki wai ba su iya goyo ba.
To idan ya gama zai
Eh.
To kuma wai wannan ɗan wai ya ji ƙanta.
koma ba su iya ba. Ba sa to sai ka ga yaro ya taso.
Goyo ɗa bai hau bayan ka ya ji ɗumi ba, haba.
Ni na ga yaron da wallahi azim malam in yana kuka mai aikin nan ita yake kira.
Wayyo!
Idan uwar ta zo za ta kama shi fincikewa yake.
Wai!
Saboda bai shaƙu da ita ba Hajiya, bai saba da ita ba.
Kai!
Kuma wannan ne zai ji ƙanta.
Ko bacci da daddare yaro tun yana wata 3 ta daina kwanciya tare da shi. Faɗa min ya za a samu wancan.
Duk kuma gayu ne ko? To shi
Gayu ne a da wayewar da shi
To Anty Lami,
wayewa.
malam yake ganin sun haska musu irin wannan.
yaushe za a samu wannan ni'imar? Yaushe za a samu wannan umu ba ma irin mai haɗo ya za a sami
Yauwa. Yauwa haka umumar dai da haƙƙin da ke cikinta babu shi.
yaushe za ka samu wannan shaƙuwar da kwanta?
Sannan wannan babu ba wannan tausayawar ba za a same ta
Babu.
Shi yasa sai ki ga 'ya'yan yanzu in suna hayayyaƙo uwar ki
yanda ya kamata ba. Yau
Iyayen
rasa.
sai kai ta mamakin daga ina gizo yake saƙa, to
wallahi kai ta mamaki.
Kuma nan ne.
irin waƴannan matsalolin ne. Baki ji ƙansa ba. Ya za a iya ji ƙansa?
Yadda addu'an ma Ƙur'ani ba aka ce warhamhu warhamhuma
To rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira.
Kama rabbayani sagira.
kamar yadda suka ji ƙaina ina yaro.
Mm.
To ai abin malam kamar vice versa ne, yi min in yi maka ne.
To
Shi ne.
Sanda yara suke ƙanana suna neman taimako da kulawar iyayensu.
ka ji ƙansu.
Idan baka tsaya ka yi ba, zai wahala su ma sanda suka girma sanda
Ka ji ƙansu ba.
Shi ne.
kake neman tallafinsu su ma su tallafa maka.
Man la yarham la yarham.
To irin wannan abubuwan shine ɗan abun duniyancin da nake faɗa Hajiya.
Mm.
Sannan daga ciki akwai haƙƙin da suke ganin shi ma ana take musu wanda mun ɗan tattauna
Mm.
Eh.
kaɗan daga ciki a baya.
Mm.
Musamman na harkar social media ɗin nan. Ai dan me zai zauna ta ɗau wayarsa ta bincika ta ga yayi chatting da budurwa kaza, wacce ta kira shi, wacce ta kira shi, sai ta ga cewa ni ma ina da haƙƙi.
Mu'amala. Mm.
Ai sai abun ne yi in maka ne. Inda ya kiyaye dan da yawa za ka ji suna faɗan to ai shi ma yi yayi. To tunda ya yi ita ma tana ganin ba wani abu ba ne ba.
To ai kin san partners ne.
Eh to haka wannan kuma
Ya
Partners ne.
wata ita ma nuƙuda ce gaskiya ne.
Eh mana, wai wata irin a social media nan wai sai ta rubuta wai saboda Allah da Annabi an ba mu amanan maza, ya za a ce ba za mu ringa duba wayarsu ba.
Eh, na'am. Mm. Mm.
Wai ma su aka ba amanan maza.
To a saka to wa aka ba amana kenan a ciki?
Na ce ka ji shaƙiyai.
A su aka ba.
Shi gaskiya ne. To ka ga kenan eh.
To yanzu kin ga wannan gaɓar da kika ɗauko malama, ko da yawa abin da mata ba sa ganewa.
Mhm.
Ko kuma ma wannan generally mutane za mu ɗauka. Yana ɗaya daga mafi sharrin rayuwa. Wanda ya ɓata yana so ka ɓata.
Ya ɓata gaskiya ne haka
Fatakunu sawa'a.
Mm.
Idan
tabbas.
A tafi tare
Walan
mijinki ya yi ba daidai
yaya.
tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, haka Allah ya ce.
ba, wani nasara. Yanzu shi kenan sa misali chatting da mijinki ya yi da wata haram ne.
Mm. Mm.
Sai ki haram?
Eh to ai haka suke gani malam.
A'a, to ke kuma sai ki aikata haram?
Ko a wannan nazariya ta duniyancin.
Malam, to Dakta, yanzu in mutum in ya je ya sha guba sai ki sha guba?
Mm. To ka san ni har akwai wacce fa take ce min ta ce ai to menene kawai fa hira ce yanda yayi ne ni ma hiran na yi, ai ba wani abu aka yi ba. Ma'ana tana ganin inda laifin yake shine a je a yi wani abu
Eh. In wani abu ya yi.
Eh.
na wata alaƙa jinsiya kawai shine.
Ita to kin ga ita abin da bata sani ba, bata gane darajar da addini ya bata ba.
Eh. Ya mata ƙwarai da mm.
Ai ba wato abin da mata za su muƙarƙare ko su fahimta.
Mm. Mm.
To su wani kaya ne a gurin Allah wanda sun fi ƙarfin a sa su a sa musu farashi.
Ƙwarai da gaske.
A ɓoye suke sai mai siya ya zo siya.
Mm. Yes.
Sannan an yadda da imaninsa da hankalinsa ake buɗe man ma ya gani.
Gani.
Sosai.
Ba wai ku irin kamar sabulu ne da biskit da za a sa shi a shopping mall a liƙa wa kuɗi ba.
Na'am.
So da haka lokacin da kike mu'amala da mijin da ba a tantance ba, da namijin da bai biya sadaki ba, da namijin da bai je gurin iyayenki ba, kamar kin tozartar da kanki ne.
Haka, gaskiya ne.
Wani namiji yana faɗa yana cewa mata mace ce take cewa ai dai ta cuce shi ko yanzu ta karɓi kuɗi a hannunsa ta mori na mora. Ya ce ai abin da kika ban ya fi kuɗi.
Yafi.
Ya ce mutuncinki da kika sarayar ba za ki iya nemo shi ba, ni kuma kuɗin da na samu na baki zan iya nemo wasu.
Haka. Gaskiya ne.
Su mata ba wai restricting ɗinku aka yi kada ku yi ba. Wannan da kike mu'amala da shi ɗin bai kai darajar ki mu'amala da shi ba.
Bai kai ba. Addini ya riga ya game miki, ɗaga ki inda
Addini ya ɗaga darajar ki wanda shi in yana so ki yayi magana da ke sai ya bi ta hannun wasu, kina da agent.
ta hannun tabbas. To ai wannan case ɗin ma ga wacce ma bata auren ba kenan. To wanda ta yi aure kuma ai kaga ai wannan suturar da ƙimar da mutuncin ai ya kai inda ya kai.
Wata ma ba ta yi aure ba. Ke ko da kika yi aure amma kuma lulluɓa miki wata sutura. So da haka ba tauyewa ba ne. A ba mun
To ban sani
So
labarin nan ba
ba
na
a wancan karan.
satuttukan nan gaba ɗaya ba a ba da damar dai masu kira su kira.
gaskiya ya kamata mu bayar, gaskiya ne.
Bari in bayar dan na san yanzu ma za a fara nuna min lokaci a ce lokaci ya yi.
Na'am.
07034943000, 07034943000. In an samu kiran in ya so sai mu ɗan katse mu, in ba a samu ba sai mu ci gaba.
Kan mu katse waccan magana da muke ƙarƙarewa ko
Sai mu ƙarƙare ba.
Mm.
akwai wacce mai yawon banza ce mace. Wallahi abin da ta gaya wani da yake neman ta, da yake gaya mata matarsa take mushewa, ta ce mu da kuka mai da mu ungulu matar kowa, ku kuma waɗanda kuke gani da mutunci suna gida kun
Suna gida a zaune.
Tabbas kuma ai haka ne.
killace su.
Bari mu ji wannan daga an kira.
Na'am.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na irin ce na gajiya, ya aiki.
Shi kenan ne gaba ɗaya.
Alhamdulillahi.
Masha Allah, sunana Ahmad Yahaya Gadanya sai da gari Zaki nake kiran ku.
To Malam Ahmad.
Da wannan maudu'i da kuka ɗauko, gaskiya ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Mu ma da ake da mu Allah ya sa mu amfana ɗin, mu ɗauki yaran da ake mana gabaki ɗaya.
Mhm. Amin.
A huta lafiya.
To, madalla. 07034943000. Ina ga mu ci gaba a to ga wata nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Hajiya da jama'ar ki, barkanku da sallah.
Barka ka dai, an yi sallah lafiya?
Yawwa, lafiya kalau. Mai magana Najib Ibrahim Kawashi.
Mhm. To Malam Najib.
To ko shakka babu na ji wannan maudu'i da aka yi ta bayani ana kaiwa ana komowa a kansa.
Mm.
Kuma a matsayin gaskiya mata da sun fahimci cewa zamansa a cikin gidan aure da kuma yanayin kame kai ya fi kuma mutunci domin duk inda fa kika ba a kanki ma kusan ba fa sai ya ma da ya ganki fa sai ya wannan gaya wannan wannan gaya wannan. Da mata sun san illar da suke wa kansu wajen irin wannan ma'amalar ta yawon banzan.
Kin wannan ne fa ɗabi'ar mazan yanzu.
Sai fa an ganki ake yaƙe baki ana nuna cewa wata aba ce ke, amma a bayan gidan ki wallahi in kika ji tozartar da waɗanda suka yi ma'amalanci irin wannan harkar ba tare da cewa sun mutunta kansu, wallahi tallahi illar tana da yawa. Za ki ji mutum yana ta ba da labari a bayan fage, ai wanki a rabu da ita, ai mun gama da ita, ai kaza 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 kaza, duk irin wannan.
Haka ne.
Amma in mace ta kama kanta wallahi tallahi namijin ma wallahi kurjini take ba da ya gani kai wanda ya zo da niyyar ma aure wallahi sai gaban sa faɗi ya ganta.
Sosai.
Allah kuwa. To dai ina fatan dai cewa za a kowa zai ji wannan abin ya ji kuma ya saurari wannan da idanun basira. Da Ibrahim ka ake muku fatan alheri.
To madalla Malam Najib, mun gode. Ah, to mu ci gaba ko kafin wata ta shiga. To ga wata ɗin ko daman lokaci ne da ba a ba su shi isa.
Masha Allah.
Salamu alaikum. Hello. Hello. Salamu alaikum. To ina ga bai shirya ba wannan sai a
Ai wayannan wayoyin ba mu yi asara ko su kaɗai aka saurara.
na sosai kuwa sosai.
Wallahi yanzu wannan da mai wayan nan na ƙarshe.
Eh, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. To ba ta ji ita ma.
Mai wayan nan ta ƙarshe ko ta'adar da maza suka koya kenan yanzu.
Mm.
Wai kina da aure ma in kina chatting da shi kuma yana sa a group ko yana nuna abokai.
To malam, ai wannan shi ma mun magana wani haƙi na sirriya ɗin nan.
Eh, ya ƙari.
Sirriya, mata ku sani sirri a cikin rayuwar aure wani wato wani tubali ne mai ginshiƙi ne mai
Wallahi.
Wallahi yanzu dai shaƙiyan 'yan maza haka suke.
zaman kansa. Duk kuma sanda to me Bahaushe dama yake faɗa, duk abin da namiji yayi ado ne.
Eh, ado ne.
Ke mace ke ce in
Ado ne, haka yake cewa.
Wai sai ya dinga nuna fa, kun ga wance matar wane, kin ga ga mijinta nan.
kika wani abu kika yi abun kunya. Malam, wannan tuntuni ga abin da
Eh.
Jibi abin da ta yi min, jibi.
muke faɗa, ga hirar da muke, ga chatting da
In ba a yi sa'a ba ma ya haɗa da cewa ni ta nace mun,
Yana ƙarawa.
ta nace ƙwarai
ta nace
Haka suke faɗa.
da gaske, kuma ƙila ma shi
mun na gaji ba yadda zan yi.
Wallahi shi yake lallaɓa ta amma zai nuna ita
yake bibiyar ta ƙwarai da gaske.
Eh mana, salamu alaikum.
tana ce mai.
To wannan ta tafi.
Shi ya saka kin ga ashe idan matan suka kiyaye mutuncinsu ba wai ma mijin suka rufa asiri ba.
Ba kawunansu da kuma zuriyarsu.
Ko mun taɓa yi labarin wata ‘ya'yanta biyu fa ta wuce, yaron da ya faɗa matashi ne ya ba da labarin sai da ya hawaye.
Sosai, sosai. Kai.
Wannan abun yana da yawa cikin al'umma.
Wai yana nuna ta, wai abokinsa yana nuna ta, yana wannan yarinya fa ƴar wane wane ce, ba abin da ba mu yi da
Mm.
Ba mu ba.
ita ba kaza, kuma ta yi shigan mutunci a lokacin ta zama ta gari.
Eh.
Ga wacce ta zo ta same mu, ni da ke ta gaya mana, wanda wai suka yi lalatan ne ya je yake nuna
Ba sa eh sosai sosai kai.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
wanda zai aure ta. Ka ga hotonmu, ka ga abin da muka yi, ka ji ya ɓata tana kuka tana ba da
Hasbunallah. Kaga ya ɓata auren.
Hankalinta wallahi a tashe yarinyar nan na tuno ta wallahi na tuno ta.
labari. Ko kin tuno ta ko? Tana kuka. To in kun kiyaye.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
to a yi sauri don an nuna mun ma mun gama.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam, ko ba ka ji?
Sunana Umar Abba, ina magana da
To muna
dangane da wato mutuncin ya mace, a duk lokacin da na samu dama, na samu gabar da zan ba mutum shawara, musamman mata masu tasowa, ina yawan gaya musu cewa in mace ta kama kanta a mafi akasari ko bayan ranta, ni da nake gaya mata zan gaya mata cewa ko bayan raina za ta ce wane ya taɓa gaya mata abu kaza. Sannan kuma ina yawan gaya mata cewa maza su suna da zango zango kala kala, nan namiji zai iya rayuwa da kanwaki da kanwa kanwaki, saboda maza ba shekarun su ba sa saurin zuwa wannan da wuri, amma mace ma in yi kai shekara 20 ɗin nan ta zama sama da haka, ta zama sai ce uwa kenan, ana sa zama uwa. Saboda haka muna fatan Allah ya ba mu yawa iyayen mu damar tarbiyyar ta yara, kuma Allah ya zaɓa mana mata na gari.
To amin.
Amin.
Umar Abba daga.
To madalla. An nuna min dai lokaci ya riga ya kawo, za mu gintse shirin a nan insha Allah. Kuma wani satin aji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin Dr. Binta Yusuf Abdullahi Dokta, mun gode satuttuka da yawa.
To jama'a ma'assalam.